Kuma ba su shiryuwa ba a shiga tsakanin Allah da bawa ne. Kakin mu tsunduma gadangadan cikin shirin namu ne, sai mun miƙa jinjinar ban girma zuwa ga jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka sakamakon wata gagarumar galaba da suka samu akan miyagun ɗiya 'yan ta'adda a dalilin ɗoka al'amura da mahimmanci da suka yi a karon farko tsawon watanni 16 cikin yankin Tera. Suka yi ma 'yan ta'adda abin da ake ce ma an rashin bagai. Muna godiya da wannan galaba da jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka waɗanda ke da kwai saman filin daga, ba waɗanga da suka komo cikin gari suna shan AC ba, suka samu. Allah ya ci gaba da ba su sa'a da rabo. Shirin namu na yau waiwaye adon tahiya ne a game da halin hawa da samka ko kuma tumka da warwarewa da wannan ƙasa tamu mai duban albarka take nan tana fuskanta dangane da kuskuren da 'yan siyasa suka yi wanda ya yi sanadiyar tsundumar ƙasarmu cikin mawuyacin halin gaba kura baya sayaki. Idan aka yi tariyar baya aka dibi tarihin siyasa cikin wannan ƙasa ta Jamhuriyar Nijar, a iya cewa an yada kyawo tun ranar aihuwa ko kuma tun gini tun zane. Tarihi ya karanta mu tsayayyar da 'yan siyasa suka yi lokacin da Turawan mulkin mallaka suka ce za su ba wannan ƙasa ta mu 'yancin kanta. Dalilin kenan da aka samu kafuwar jam'iyyun siyasa biyu mayya-mayya gasum-gasum, 'yar da'a da kuma Sawaba. Duk da haɗin kai gami da tsarin zamantakewar jama'a da zumuncin da ke da kwai tsakankanin al'ummominmu tun daren daɗewa, sai da kafuwar waɗannan jam'iyyun siyasa ta kawo rarrabuwar kanu, abin ya zama tsayayya har da ma asarar rayuka sakamakon abin da aka kira galabar da 'yar da'a ta yi a kan magoya bayan jam'iyyar siyasa ta Sawaba, saboda su sun ce suna buƙatar sauyi. 'Yan RDA kuma sun amince da da yawa daga cikin sharuɗan da Turawan mulkin mallaka suka gindaya ma ƙasarmu kakin a bata 'yancin kanta. Tsawon shekaru 13 na mulkin farar hula bai hana sojoji a wata ranar 15 ga watan Afrilun shekara ta 1974 su yi kuce ba ta hanyar birkice gwamnatin demokaradiyya ta farko ƙarƙashin jagorancin marigayi Diori Hamani. Duk da irin ci gaban da ake ganin cewa ƙasarmu ta samu ta ɓangarori daban-daban, musamman ma na tattalin arziki, saboda an samu kafuwar masana'antu. Wannan juyin mulki an danganta shi da keta muradun Turawan mulkin mallaka a wancan lokaci, wanda suka yi amfani da jami'an tsaro FDS ƙarƙashin jagorancin marigayi Seyni Kountché. Gwamman shekarun da sojoji suka yi suna aiwatar da mulki irin na kama karya bai hana da yawa daga cikin 'ya'yan wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar ba yin tunanin maido da tafarkin demokaradiyya ko da a ɓoye ne. A lokacin nan ne aka samu mutane ire-iren su Ahmad Bazoum da wani abokin shi da ake kira da suna Akali suka fara tunanin kafa jam'iyyar siyasa tun a wancan lokaci. Kwana tashi sannu a hankali har lokacin da iskar demokaradiyya ta fara kaɗawa cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar, bayan wani bori da ƙungiyar 'yan makaranta suka yi wanda ya sanadiyar salwantar rayukan da dama daga cikinsu a wata ranar 9 ga watan Fabrairun shekara ta 1990 ta yi ta ƙare, sai da hakan ya haifar da babban zaman muhawarar ta ƙasa da ake kira da suna Conférence Nationale, wanda a sanadiyar shi jam'iyyun siyasa suka fito ga fili ƙarara, kasancewar an ba kowa damar ya kafa irin tashi jam'iyyar siyasa, a ciki hadda magoya bayan tsohuwar gwamnati irin ta kama karya ta zamanin CMS, inda jam'iyyar siyasa da ake kira da suna MNSD Nasara Parti État ta rikide ta koma jam'iyyar siyasa kamar kowa, inda aka raɗa mata suna jam'iyyar MNSD Nasara. Lokacin nan ne aka samu bayyanar jam'iyyun siyasa irin su PNDS Tarayya, CDS Rahama da kuma su kan kansu waɗancan tsohin jam'iyyun siyasa Sawaba da RDA. Sai dai ƙarfin da ke gare su bai yi tasiri ba lokacin da sabuwar iskar demokuraɗiyya ta soma kaɗawa cikin ƙasar mu ta Nijar. Gwamnatin riƙon ƙwarya ta Shehu Ahmadu ta tsara zaɓe inda jam'iyyar CDS Rahama tare da haɗin gwiwar PNDS Tarayya suka zo saman madafun iko, MNSD Nasara ta zama madigar adawa. Satuka sakatsin da aka yi ta yi tsakanin jam'iyyun biyu sabon shiga cewa da CDS Rahama Da PNDS Tarayya ya haifar da mutuwar aure tsakankanin su. Firaministan wancan lokaci ya yi murabus, abin da ya kai su ga aikata sabon zaɓe. Aka samu sabon ƙauyance tsakanin PNDS Tarayya da MNSD Nasara, abin da ya ba su damar kafa sabuwar gwamnati ƙarƙashin jagorancin marigayi Firaminista Hama Amadu. Muhammadu Isu ya zama shugaban majalisar dokoki. To daga nan ne kuskuren 'yan siyasa ya fara bayyana ga fili, sakamakon bayyana son rai da son zuciyar da kowane daga cikinsu ke nunawa, yana son ya jaye gaskiya ta koma a wurin shi, ya kwatanta ma magoya bayan shi tamkar shi ne na ƙwarai, abin da ya haifar da kifar da gwamnatin demokuraɗiyya ta Muhammad Usman ƙarƙashin jagorancin shugaba na rundunar sojoji na wancan lokaci, marigayi Janar Ibrahim Ba'are Mai Nasara. Daga nan rigingimu irin na siyasa suka ci gaba da yin kamari cikin ƙasar mu ta Nijar, abin da ya ba da yawa daga cikin su damar su kahu, su girku, ko kuma su gane inda suke da irin nasu kurakurai. Kowace jam'iyyar siyasa ta siffantu da wani matsayi irin nata. Wasu suna bugun gaba, suna tunƙaho cewa sun hito daga wannan ko kuma wancan yanki, don haka suke da goyon baya a cikin jihohin da suka fito. Bambam da sauran jam'iyyun siyasa, jam'iyyar PNDS Tarayya da ake yi mataken Force des Arguments ta nisanta kanta da ire-iren waɗannan abubuwa na nuna ɓangaranci ko kuma ƙabilanci, abin da ya jayo mata farin jini wajen al'umma, duk da cewa ta sha kaye ba so ɗaya ba so biyu ba sakamakon zaɓuɓɓukan da aka yi a wancan lokaci, wanda jam'iyyar siyasa ta MNSD Nasara ta samu damar ɗarewa saman kujerar mulki ƙarƙashin jagorancin marigayi Tandja Mamadou. Shekarun da jam'iyyar PNDS Tarayya ta ɗauka tana adawa tsawon wannan lokaci ya ba ta damar gane matsaloli da kurakuran da take fuskanta, kuma ta mai da hankalinta kacukam wajen wayar da kanuwan al'umma. Ko da a tsakankanin magoya bayanta, mutum in za ya neman matsayi sai an yi abin da ake ce ma critique auto critique, an tantance, an gaya maka laifi da irin kurakuranka, kuma ta siffantu da wasu manufofi irin na neman sauyi cikin ƙasar mu ta Nijar, abin da ya ba ta damar samun ci gaba daga zaɓe zuwa zaɓe har lokacin da ta zo saman madafin iko, bayan da Saliku Jibbo ya yi ma marigayi Tandja Mamadou juyin mulki lokacin da ya fito da manufofin shi na neman yin tazarce, abin da ya saba ma kundi irin na tsarin mulki cikin ƙasar mu ta Nijar. Zawar jam'iyyar siyasa ta PNDS Tarayya ya sa da yawa daga cikin 'yan ƙasa sun lumfasa, sun ce alhamdulillahi, masu maganin 'yan handama sun zo saman kujerar mulki. Jam'iyyu irin su MNSD da sauransu suka ci gaba da yin adawa irin tasu. Shekaru 10 da jam'iyyar siyasa ta PNDS Tarayya ta yi saman madafin iko ya sa ta ɗauki salo irin na hawainiya, inda ta fara komowa daga rakiyar manufofi irin waɗanda aka santa da su na critique auto critique da dai sauransu, hiddo da wani salo da ake kira da suna consensus. Mutum ko da ba a son shi ba a makam na shi, sai a ce a'a, saban da consensus a cilasta ma mutane shi, a zamana haka nan a yi abin da ake ce ma haɗin kai. Sannan kuma kwana tashi, daga congrès zuwa congrès, majalisar koli ta jam'iyyar siyasa ta PNDS Tarayya da ake kira da suna presidium, ita ma ta fara rikidewa kamar hawainiya. Wasu sabbin manufofi sun kunno kai cikin jam'iyyar ta PNDS Tarayya, sannan a hankali manufofinta suka sake gaba ɗaya baki ɗayansu. Da ko wasu jam'iyyar siyasa ta PNDS Tarayya ana cewa su ne masu maganin handama gami da babakere. Sai dai kash, yau da gobe, tsawon shekaru 10 na jagoranci, aka yi abin da ake ce ma Uranium Gate, aka yi affaire MDN. Hakan ya sa muryoyi sun yi ta tashi nan da can a cikin sauran jam'iyyun siyasa da suke ganin cewa ya kamata a tsaida gaskiya da adalci ta hanyar hiddo ma ƙasa hakkinta. Duk da haka, da aka ta yi zaɓe a shekarar 2020, hakan bai hana jam'iyyar siyasar PNDS Tarayya dawowa saman madafin iko ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Duk da irin tada jujin wuya da abokanan hamayya suka yi, daga baya sun mai da wuƙaƙe sakamakon salo irin na jagoranci na zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, da 'yan ƙasa gaba ɗaya baki ɗayansu suka yi mamakin cewa ashe Bazoum haka yake, abin da ya jawo mai farin jini wajen al'umma tun lokaci na yaƙin zaɓe, inda ya yi ma 'yan ƙasa alkawarin cewa za a yaƙi cin hanci da rashawa da handama da babakere, ko da mutanen da ke cikin jam'iyyar shi ne suka aikata ma Nijar ba daidai ba, to za a yi ƙoƙari ya shiga ƙaho wando guda da su domin a hiddo ma ƙasa hakkinta. Kyawun alkawari cikawa. Bazoum ya sufantu a matsayin adalin shugaban ƙasa.
mai neman haɗin kan jama'a, abin da ya ba shi damar samun galabobi da nasarori iri-iri. Sai dai wani abin mamaki, kwatsam ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023, ba zato balantana tsammani, sai aka ji an ce an yi garkuwa da zababben shugaban kasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Sai aka ga babban dogarin da shugaban kasa da ake kira da suna Cani ya hito yana ta jawabin cewa ana cin hanci da rashawa da handama da babakere, tsaro ya taɓarɓare cikin ƙasar mu ta Nijar. Sai dai inda gizo ke saƙa, kwana tashi sai al'amura suna ta hitawa bayyana ga hili ƙarara. Wannan abin da Cani ya yi bai kama da juyin mulki, dara ce ta ci gida. Wasu daga cikin magoya bayan jam'iyyar siyasa ta PNDS Tarayya su ne aka gama kai da su aka aiwatar da wannan aiki. To tambaya zuwa ga mutanen da sama da shekara 35 suke bugun gaba suna tunƙahon cewa su ma'abuta demokaradiyya ne, suka ce dalilinsu na kafa jam'iyyar siyasa domin su hiddo ma ƙasa gami da al'ummar ta hakkinsu. Amma yau abin mamaki a ce wasu daga cikin magoya bayan jam'iyyar siyasa ta PNDS Tarayya su ne suka yi sanadiyar tsunduma wannan ƙasa tamu mai dubin albarka cikin wannan mawuyacin halin da ta shiga. Tsaro na ci gaba da taɓarɓarewa, tattalin arzikin ƙasar mu na rugushewa, an raba kanuwan al'umma hanyar jefa ƙiyayya tsakankaninsu. Ba haka muka so da ku ba, 'yan uwan mu 'yan tarayya, waɗanda yau bayyana take ga hili ƙiri-ƙiri da ku da wannan ƙungiya ta CNSP tara ce ka bugun goma. Yau hatta kai ana hitawa ga hiri ƙiri-ƙiri ana nuna ma 'yan ƙasa cewa an isa, an cika, an bace, duk abin da za su yi su yi. To zuwa gare ku 'yan tarayya waɗanda suka rikide suka fita daga zama ma'abuta demokaradiyya suka ɗauki salo irin na kama karya, muna sanar da ku da babban murya cewa Nijar tahi ku, tahi mu, tahi ka, tahi ni, tahi kowa. A yi anniya da kukan jama'a, amana gona Allah ce. Cani ma ya faɗi da babban murya, wanda ya ci ta sai ta ci shi, ko ba daɗe ko ba jima, mu mun san da sai gari ya waye. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.